Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 59. Daga Anta Habiban da ke murmushi kamar sokuwa har Anta Amina buɗe idanu suka yi suna kallonsa da mamaki. Cikin dakewa Anta Amina ta ce, ban fahimci ya aka yi ba. Baka ji abin da na ce maka ba ne? Mu yayyinta ne. Ko ba za mu zo gurin ƙanwarmu ba sai da dalili. Kwarjini ta yi masa, da haka ya tsaya yana cewa bismillah. Ta yi tsaki ta wuce, Habiba ta bi bayanta. Tana wagen Ahalan da ya zaro waya daga aljihunsa yana dannawa. Anya kuwa shine saurayin Fadilan da kamar zai kwanta mata tsabar biyayya idan ya je zance gurin Fadilan gida? Ko fa a kujera baya zama idan za su gaisa, ƙasa yake sauka. Amma shine yake cewa wai bai gane ta ba? Lallai akwai ƙatuwar matsala. Ƙwanƙwasa ƙofar falon Anta Amina ta shiga yi a fusace, a ranta kuma tana ayyana dama ta san za a yi haka. Amma kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Yadda ta buɗe ƙofar zaka san a tsorace take. Su biyun suka zuba mata ido cike da san tabbatar da Fadilan ce ko kuwa wata mai kama da ita ce aka samu. Cikin yanayin tsoro da kuma murna a haɗe ta ƙaƙalo murmushi ta shiga kiran sunansa tana cewa ku ne? Ku shigo mana. Ta juya ciki suka bi bayanta. Ga dai gida har gida, falonta kamar wani babban attajiri ko ɗan siyasa. Amma a kallo ɗaya zaka fahimci matar gidan ta yi hannun riga da kwanciyar hankali. Zama suka yi suna kallon Fadilan da ke ta murmushin yaƙe tana masa sannu da zuwa. Kafin ta zauna ta gaida su cikin ladabin da basu san yaushe ta koye shi ba. Suka yi jigum-jigum bayan gaisuwar. Anta Amina na ƙare mata kallo tana karanta canzawa da ta yi a cikin sati ɗaya. Rama har fuska. Fadila da ke da cikakken jiki, duk da ba ta da ƙiba, amma jikinta irin lub-lub ɗin nan ne. Haka fuskarta a cike take da kumatu, musamman dab da bikin. Kayan matan da ta riƙa sha suka sake cika ta, amma a sati duk ta zaizaye, sai ka ce wacce ta yi amai da gudawa. Ga dai haske ta yi irin na mai zama guri ɗaya, musamman kuma ga AC, amma fa duk tsokar da ta zo da ita a jikinta ta zaizaye. Ta sauke ajiyar zuciya jin Anta Habiba da ta gama ƙare mata kallo tana tambayar ta ruwan sha. Sai ta miƙe da sauri tana faɗin ku yi haƙuri, murna ganin ku ta sa na manta. Ta wuce kicin. Ba jimawa ta dawo da ruwa faro ƙwaya biyu akan tire, sai kofuna su ma biyu ta ajiye musu. Yanzu idan baƙin kunya ne suka ce ki ba su ruwa haka kuwa za ki ɗauko tsurar ruwan ki ba su Fadila? Sai ka ce wacce ba ta jin Hausa? Anta Habiba ta faɗa. Kafin ta bata amsa Anta Amina ta saurin katse ta da cewa dama Hajja ce ta ce kwana biyu ta je ki shiru ko a waya. To shine ta ce mu zo mu duba mata ki. Tunda kuma kina lafiya shikenan mu za mu wuce. Ta miƙe. Yadda ka san a ƙaya Fadilan take ita ma ta yi sauri ta miƙe tana faɗin ai waya ce ta faɗa ruwa. Amma zan kira ta, na gode ku gaida gida. Habiba za ta sake magana dan abin ya ɗaure mata kai, Anta Amina ta katse ta. Ganin kuma Ahlan ɗin ya fito daga kicin, duk da basu san sanda ya shigo ba, ya saka ta yi shiru. Suka tashi suka fita tana musu Allah ya kiyaye daga nan inda take tsaye bata ko ƙara taku ɗaya ba. Duk su biyun sun ji ƙaran marin da ya kifa mata da ihun da ta fasa kafin ƙofa ta ƙara sarfuwa. Da yake kuma wunduna a rufe suke, ba su ji ci gaban abin da yake faruwa ba. Anta Habiba ta ci birki tana cewa Amina kin ji abin da na ji? Kamar fa marin ta yi. Sai ki koma kirama mata, tunda dama da ke aka haɗa aka tura mota. Amina ta bata amsa tana nufar gate. Habiba ta bi bayanta tana faɗin na shiga uku. Wallahi mutumin nan shigo shigo ba zurfi ya mana. Da ganin Fadila tana cikin tashin hankali wallahi. Kuma haka za mu tafi mu barta? Ni dai kin san ba ku yi shawara da ni ba sanda za ta aure shi. Hasali ma sai ranar ɗaurin aure na ji sunansa, na kuma fara ganinsa. Don haka yanzu kada wanda ya tsomo ni a cikin shawara yadda za a yi. Dan ban san hawa ba ba za a nemi gangara da ni ba. Ta faɗi tana buɗe motarta. Har suka isa gida kuwa da kunne take sauraron Habiba wadda ke ta zuba, amma bata tanka mata ba. Sai da suka je ƙofar gidan Hajja kafin ta ce mata kin ga? Idan kika gaya wa Hajja na ɗaya zaki tayar mata da hankali. Ƙarshe hawan jininta ya tashi. Sannan ita kanta Fadilan ki ƙara jefa ta a wani taskun. Dan dai ganin idon ki kin ga alamar baya son kowa ya je masa gida. Ita kuma ta yarda da hakan. Domin da tsarin bai mata ba, ai tana da ƙafafuwa, ba kuma kulle ta yake ba, za ta nemi hanyar gida da kanta. Ke ko kulle ta yake yi, har idan ta ga zaman bai mata ba, za ta nemi mafita da kanta. Da haka ki kama bakinki kawai. Hajja ta washe baki da jin sun samu Fadila, kuma sun ce lafiyar ta ƙalau, kafin ta ce ja'ira, Wato ita miji daɗi. To ya na gan ku hannu na dukan cinya? Bata bayar da komai a kamun ba ne? Ko kuwa a mota kuka manta? Ta ce za su zo a cikin satin na ai. Anta Amina ta yi saurin bata amsa ganin Habiba ta buɗe baki. Sai ta taɓe baki ta ce ai shi kenan, Allah ya kawo su lafiya. Ta ɗaga fulo ta zaro takardu ta miƙa Amina tana faɗin kuna fita waccan yarinya matar Bilal ta zo. To dai ita ma ta ce min tun ranar Juma'a tana gidan kai amarya ya kira ta ya ce daga can ta wuce gidansu, wai tafiya gaggawa ta kama shi, idan ya dawo zai je ya ɗauko ta. To maiya bata tafi ba sai ta zauna. Ni na fi zaton Abuja ya tafi gurin waccan sheɗaniyar. Bilal dai ba zai daina saka ni magana ba. Su kuma takardun na menene? Anta Amina ta tambaya tana juya takardun hannunta. Hajiya ta watsa hannu ta ce na iya karatu ne balle ki tambaye ni. Shi yasa ai na aje ina jiran Abubakar ya shigo. Tunda kun riga shi sai ki buɗe ki gani, ƙila sakinsa ta yi. Anta Amina da Habiba suka kwashe da dariyar maganarta, wai ƙila sakinsa ta yi. Hajiya kenan, ko a ina mace take sakin miji sai Allah. Dariya Anta Amina ta katse da ɗora salati tana duba takardar. Hajiya da Habiba suka zuba mata idanu da son jin ƙarin bayani. Daidai lokacin kuma Abubakar ya sallama tare da Abdullahi, babban ɗan Anta Amina. Do suka shiga sahun masu tambayar me ya faru. Abubakar ta ba takardar, ya gama karanta ya ninki yana cewa Allah ya rufa asiri. Amma dama na san sai an yi haka. Sai an yi haka da me? Wai me aka rubuta ne don ubanka da ka wani ninke ba kai mana bayani ba? Hajiya ta zaburo masa. Ya zauna yana cewa san maci ne daga kotu. Gidan da wannan budurwar tasa ta siya ya siyarwa da wani mutum ba tare da ta sani ba. Yanzu kuma ita ma ta siyarwa wani, don haka wanda ya siyarwa ya maka shi a kotu bisa zargin damfara. Ɗaya takardar kuma ita ma ta budurwar ce ta yi ƙararsa akan zargin sata da kuma yaudara da zamba cikin aminci. Amma Allah ya tsine wannan yarinya Jalila. Dama ta shigo rayuwarmu ne don ta jefa mu a masifa, ta lalata min ɗa, shine yanzu za ta masa sharri ta haɗa shi da hukuma saboda bai aure ta ba ko me. Wallahi ba sharri ta masa ba. Duk abin da ake zarginsa ya aikata da bakinsa ya faɗa min. Yanzu dai ku nemo shi kawai, don wannan sammacin ma na biyu ne kuma da gargaɗi. Kotu za ta iya ɗaukar kowane mataki idan bai bayyana a gabanta nan da kwana 2 ba. Abubakar ya sake faɗi yana duba takarda. Hajiya ta fashe da kuka tana sallallami. Duk sai jikin Anta Amina ya sanyi. Ta ce ba kuka za ki yi ba Hajiya, addu'a ya kamata ki yi. Yana zaman zamansa, yana lallaɓa rayuwarsa da ‘yar matarsa, haka kawai ya rakito wa kansa masifa. Ina amfanin tarayya da wannan shaiɗaniyar yarinya? Gashi yanzu tana nema ta tozarta mu ta jefa shi a masifa. Ni wallahi tun gani na da ita dama hankali na bai kwanta ba. Kawai dan shi ɗin ya ce ba komai ne. Amma dama matan Abujan nan tun duniya na kwance ma makirai ne. Mutane ne da ke kashe mazajensu don su ci dukiya. Balle kuma yanzu da duniya ta tashi tsaye, makirci sai wanda aka gani. Ni dai Allah ya isa tsakanina da ita. Hajiya ta sake faɗi tana kuka. Daga baya kenan. Yanzu dai ki gwada duk layukansa da kike da su, ki faɗa masa ya dawo a yi komai a mutunce. Idan kuma ya zaɓi asirinsa ya toni kowa ya san halin da yake ciki shi kenan. Abubakar ya faɗi yana ficewa. Anta Amina ce ta shiga kiran wayar Bilal, amma layukansa biyu da take da su duk a kashe. Ta kalli Hajja da ke sharɓa kuka kamar yarinya, ta ce Hajja baki da wani layin nasa ne in kira? Wanda nake da su duk a kashe. Guda biyu ne, MTN da Airtel, ni ma su ɗin ne. Ta ba ta amsa tana fyace majina. Anta Habiba ta ce to kin tambayi ita matar tasa ko ta san inda ya tafi? Ta ce wai bata sani ba, amma ban sani ba ko ƙarya take. Hajjan ta bata amsa. Daidai na Abubakar ya dawo falon ya zauna na cewa kun same shi? A'a, duk layukansa a kashe suke. Anta Amina ta bashi amsa a sanyaye. Ya ce ku kira Anta Halima ko za ku samu wata lambar. Su ukun suka haɗa baki gurin cewa Halima? Eh, akwai wani layi da ya ɗan yi amfani da shi can da daɗewa. Na duba shi na ga ban yi saving ba, amma ƙila a samu a gurinta. Ya sake faɗi. Ga matarsa? Wace Haliman za a samu lambarsa a gurinta? Anta Habiba ta faɗa. Ya kalle ta ya ce kada ki yi mamakin ta san inda yake yanzu haka. Sai ta yiwu dan za ta rufa masa asiri ko mutum ya kashe. Haja ta faɗa a sanyaye. Ya miƙe yana cewa kuma da kin san da hakan kika goya mishi baya ya rabu da ita? Matar da duniya ma ta shaida abokiyar rufin asiri ce. Ai dai wallahi ya tafka asara. Gashi nan ya ƙare da ‘yan balaja'o a gida da waje. Ni dai ba zan kira ta ba wallahi. Anta Amina ta yi saurin faɗa ganin Hajja na kallonta. Sai ta ɗauki wayarta tana cewa buɗo min lambar ta ni in kira. Halima.
Ajiye cokalin hannuna ne ina ɓata fuska na ce, ni dai ka daina kallo na in ba so kake na ƙware ba. Ɓata fuska ya ce, na gaya miki ba zan iya daina kallon ki ba Lima. Sai da na limshe idona kafin na buɗe su akansa ina cewa to na ƙoshi. Ya yi saurin tashi daga kan kujerarsa ya nufo ni yana cewa ai kuwa biki isa ba. Har kakarin amai kike saboda yunwa, kuma ko cokali 5 biki ba ki ce wai kin ƙoshi? Ashe zan miki ɗura kuwa. Ya ƙarasa yana naɗe slip ɗin doguwar rigar jikinsa. Ji na yi kamar in tashi in taka rawa, amma na kanne na ɓata fuska na ce Allah Uncle Salman na ƙoshi. Ka fa bani ti ko ka manta? Ƙarar da wayata da ke aje kan tebur ta yasa duk muka kalli wurin. Sunan Hajja na gani yana yawo. Na ɗago wayar ina buɗe ido don na tabbatar da ita ɗin ce ko ko idanuwana ne suke min gizo. Ganin kiran na neman katsewa ba tare da na amsa ba, Dr. Salman da ke tsaye a kaina ya zara waya daga hannuna ya amsa tare da saka ta a sifika. Murya Hajja ta cika kunnuwanmu, ta rabka sallama kafin ta ce, "Hello, Halima kina ji na?" Ina jin ki Hajja, ina wuni? Na faɗi bayan da na amsa mata sallama. Ta amsa da lafiya lau, ya su Aminu da Sharifa, duk suna lafiya ko? Sai na ji wani bambara kwai. Ashe sun san da ‘ya'yansa a hannuna? Shiru ne ban amsa mata ba, ta ci gaba da cewa dama lambar Bilal nake so ki tura min. Banda MTN ɗinsa da Airtel idan kina da wata daban, su duba a samunsa a su. Ani ba ni da kowace namba sama Hajja. Na ba ta amsa a dake. Ta yi shiru kafin ta ce Abubakar ya ce ba za ki rasa ba. Ki taimaka, wata matsala ce ta taso kuma ana ta neman sa a waya ba a samun sa. Idan kuma kin san inda yake kawai ki faɗa min sai a je a same shi. Na saci kallon Dr. Salman da ya koma kan kujera ya kafe yadda ƙananan idanuwansa kamar farin shigan maita. Kafin na yi ƙasa da kaina na ce sai dai ki kira Yaya Nasir. Ba zai rasa sanin inda yake ba ko ya ba ku lambarsa. Sai ta yi jim kafin ta ce shi kenan, kya gaida mamanku sai an jima. Daga haka ta katse wayar. Tashi mu tafi to, Dr. Salman ya faɗa yana miƙewa tsaye. Na kalle shi, fuskarsa ta canza. Yar fara'a da yake tunda ya shigo ofis ɗin duk ta gudu. Ya dawo bos ɗinsa, ga ƙananan idanun nan sun sake ƙanƙancewa. Ganin bani da niyyar tashi ya sa ya wuce yana cewa ki same ni a mota. Ya fita ya bar ni.
Sai da na tabbatar ya fita daga building ɗin gaba ɗaya kafin na fito daga ofis ɗin ina kalle-kalle kamar mara gaskiya. Ganin babu kowa ya sa na shige elevator da sauri. A reception na haɗu da Juriya, ta kalle ni fuska ba yabo ba fallasa kafin ta ce ina kika tafi tun ɗazu. Wucewa ne ba tare da na bata amsa ba. Ta sake cewa Dr. Suleiman yana neman ki. Na amsa mata da to ba tare da na tsaya ba na fita. A can kan hanya ya tarar da ni. Fuska ba annuri ya sauke gilas yana kallo na kafin ya ce get in. Amma cewa ne ki same ni a mota ko? Ya faɗa bayan da na zauna. Na kalli gefe na ce ni fa gaskiya ba na son abin da kake. Yanzu wani kallo kake so a riƙa yi min? Kawai a wani riƙa ganin mu tare? Ko? Ya faɗa yana ɗage gira ɗaya. Na turo baki cike da shagwaba da na daɗe da daina yin ta. Tun lokacin da Bilal ya ce haushi nake bashi idan ina yin wani abu kamar wata sakaltacciyar yarinya. Idan ma kuma na yi ko a jikinsa. Sai yanzu da na ga alamar idan na yi zan samu kulawa. Na ɓata fuska na ce ni dai don Allah ya zama sirri. Ba na so kowa ya sani. Hakan yana nufin kin amsa tayina kenan? Ya faɗa yana min wani kallo da na je shi har cikin jikina da ɓargona. Na yi ƙasa da kaina ina sakin murmushi ba tare da na ce komai ba. Lima, ya kira ni. Na ɗaga kai kamar mai ciwon wuya na saci kallonsa. Yadda ya kwanta a cikin kujera yana min wani lalataccen kallo ya saka ni saurin sauke kaina ƙasa. Ya sake maimaita kiran sunan da wani sautin da ya fi na farko taushi. Kafin ya ce kin karɓi soyayya ta da gaske? Na sa fuskata a tafukan hannaye na biyu na rufe fuska ina sakin murmushi kamar wata wawiya.
Ina jin nasa sautin murmushin kafin ya tada mota muka bar gurin. Har muka isa gida babu wanda ya sake cewa komai a tsakaninmu. Lokaci-lokaci muna haɗa ido tare da sakarwa juna murmushi. A hankali na ce gobe ba ni da aiki. Yana ƙoƙarin buɗe mota amma na ji ta a kulle. Ganin kuma bai yi yunƙurin buɗewa ba ya saka na koma na zauna ina kallon shi. Wane ne Bilal? Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba. Na yi shiru ina kallonsa. Ganin ya juyo ya sa na yi saurin sauke kaina ƙasa, ina jin idanuwansa na yawo a kaina. Kusan minti 3 bai sake cewa komai ba, alamar amsa ta yake jira. Kafin a hankali na ce babansa Al'amin ne. Wani shirin ya sake ratsawa kafin ya mula ya ce ina da kishi sosai Lima. Ba na tunanin akwai wani abu da ya saura a tsakaninku. Idan ma kuma akwai, to ina so ki gaggauta datse shi, ko kuma ni ki datse ni. Da sauri na kalle shi jin abin da ya faɗa.
Ya yi min kallon da yake tabbatar da gaskiyar maganarsa kafin ya ci gaba da cewa har idan mahaifiyarsa za ta kira ki tana tambaya ki, kenan kuna tare. Wallahi ba ma tare, ni rabona da shi tun ranar da ya sake ni. Ko yanzu ban san dalilin da ya sa ta kira ni ba. Na yi saurin faɗi har muryata na rawa. Murmushi mai kyau Salman ya yi kafin ya ce na yadda. Na saki ajiyar zuciya ina dafe goshina, take kuma haushin kaina ya rufe ni. To rikicewar da na kuma ta mecece? Sai ka ce wacce alƙali ya ritsa? Wata jakar takarda ya ɗauko a kujerar baya ya ɗora min akan cin yana cewa gobe zan koma Abuja. Ya kamata idan na tafi aƙalla in ɗauki tsawon sati 2 ko sama kafin na waiwayo Kano. Amma babu hali tunda na ajiye mutum. Na yi murmushi jin wai ya ajiye mutum. Kafin a hankali na yi masa godiyar abin da ban san ko menene ba. Da kansa ya fita ya buɗe min ƙofa, na fita ina jina kamar wata sarauniya. Sai da na shiga gida kafin ya ja mota ya wuce, ni ma na shige ciki. Anti Labiba na zaune akan kujera tana waya, da haka na wuce ciki kawai bayan da na mata sannu da gida. Kayan jikina na shiga ragewa, na tafi tunanin da Dr. Salman ya hana ni. Me ya faru ake neman Bilal har Hajja za ta kira ni? Na zauna a gefen gado, saƙon da ya tura min ranar nan ya faɗo min a rai, sai na ji hankalina yana so ya tashi. Wayata na ɗauka na shiga WhatsApp, na lalubo chat ɗin. Bai sake min magana ba tun wancan rana. Na shiga sake bin saƙon. Matsala mece ce? Na shiga tambayar kaina amma ba ni da amsa. Don haka na ajiye wayar na shiga wanka. Yana jin yanayi na gaba ɗaya ya canza daga farin cikin da na shigo da shi zuwa damuwa. Haka na ƙarshe na ranar sukuku. Sai bayan magariba da Faisal ya zo ne ma na zauna muka ɗan yi hira. Amma ina kwanciya na sake shiga tunani. Kasa bacci ne, daga ƙarshe na bi abin da zuciyata take saƙa min. Sai da na murza mukulli a ƙofar ɗakin kafin na shiga ban ɗaki na lalubo lamba na kira. Ringin biyu aka ɗaga. Daga can ya kira sunana ya ce, Halims, dama na san ba za ki rabu da ni ba, dole za ki neme ni. Kana ina? Me yake faruwa? Na faɗa, ya mararece murya yana cewa magana ba za ta yiwu a waya ba mai Halims. Muna buƙatar mu zauna. Idan kin amince za ki zo sai in turo a ɗauke ki gobe. Cikin kaushin murya na ce babu wani abu da ya saura a tsakanina da kai Bilal. Hajja ta kira ni tana neman lambarka. Daga yanayinta kuma na fahimci akwai wani abu da yake faruwa. Shi yasa kawai na kira ka. Murmushi ya kafin ya ce ni dama na san ba za ki daina sona ba Halims. Kada ki biyo su Anti Labiba. Kin san dama tun usuli ba son tarayyar mu suke da ke ba. Ina son ki kuma na yi nadama duk wasu abubuwa da suka faru a baya. Sannan na miki alƙawarin soyayya da farin ciki mara yankewa idan har kika dawo gare ni. Ki yi haƙuri kin ji my Halims. Zare wayan nai daga kunne na har zan kashe kuma sai na fasa. Na ja numfashi na ce ba zan iya zuwa inda kake ba. Amma ka faɗa min abin da yake faruwa, idan ina da halin taimaka maka zan yi. Wata 'yan matsala ce ta faru. Wasu kuɗi Jalila ta bani nake juyawa, kuma tsautsayi ya faɗa musu suka narke. Shi ne ta maka ni a kota akan na biya ta kuɗinta. Sannan akwai gidanta da yake hannuna, shi ma da aka siyar ban sani ba. Ashe gidan takardun bogi yake da su. Yanzu kuma ta zagaye ta sake sayarwa da wani daban, ta haɗa ni rigima da wanda ya siya a hannuna. Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Dan da ya ambaci sunan Jalila wani abu mai ɗaci ya taso ya tsaya min a makogaro. Babu abin da nake gani sai hotonsa ganin da na masa na ƙarshe yana kwance akan cinyarta. Da kyar na buɗe baki na ce ashe ba ka rabu da wannan matar ba Bilal? Wallahi na rabu da ita Halima, shi yasa na ce miki ina so mu haɗu. Akwai maganganu da yawa da nake so na faɗa miki wanda ba za su yi a waya ba. Ya yi saurin tarata. Na ja hanci saboda hawayen da yake neman ƙwace min. Na ce ya kamata dai tuntuni kasancewa alaƙarka da ita ba za ta kasance mai riba ba. Ka biye mata ka kauce wa hanyar Allah da tarbiyyar addininka. Da aurenka Bilal ka zaɓi bibiyan matan banza a waje. Me yasa? Da me na rage ka? Na ƙarasa ina sakin kukan da na kasa riƙewa. Shiru ya kafin a hankali ya ce ki yi haƙuri Halima. Tabbas na zalunce ki kuma na yi nadamar da abubuwan da suka faru a baya. Da gaske nake, ki yafe min. Na miki alƙawarin abin da ya faru a baya ba zai maimaita kansa ba. Yanzu kana ina? Na faɗa bayan da na tsagaita kuka. Ya ɗan yi jim kafin ya ce ina Minjibir. Za ki zo? Hajja tana neman ka kuma hankalinta a tashe yake. Ya kamata ka kira ta ta san kana lafiya. Na faɗa, yana jin yana ƙoƙarin sake magana na katse wayar kuma a take na yi blocking ɗin layin. Kwanciya na lamo cikin yanayin da ni kaina ba zan iya fasaltawa ba, ina sauraron bugun da zuciyata ke yi. Na rasa yadda zan yi in daina jinsa a zuciyata. Ina jin haushinsa da zafin abin da ya aikata min, amma kuma zuciyata ta kasa daina sansa. Vibration wayata ta shiga yi, na ɗago na duba.
Na yi zaton shi ya canza layi ya sake kira na, amma sai na ga Dr. Salman ne. Sai da na duba agogo, 12 saura kwata, kafin na tashi zaune da kyau, na amsa murya can ƙasa, kamar wadda ta fara bacci. "Bacci kike yi?" Ya faɗa bayan da ya amsa sallama ta. Na ba shi amsa da eh. Muka yi shiru kusan minti 1 kafin ya ja iska ce, "Baki kira ni kin jiya na isa gida ba. Anya da gaske na samu karɓuwa kuwa, Lima?" Kunya na ji, a hankali na ce, "Ka yi haƙuri, mantawa ne." "Mantawa kika yi?" Ya faɗa cike da mamaki. Na yi saurin rufe baki kamar yana gabana, na ce, "A'a, ba haka zan faɗa ba. Cewa zan yi ina ta aiki ne, ban san dare ya yi haka ba. So nake idan na gama sai na kira ka. Amma kuma kika ce bacci kike. Ko dai Bilal ne ya ɗauke miki hankali?" Ya jefo min wata tambaya. Na yi na rai na rai da fuska kamar ina gabansa kafin na ce, "A'a wallahi. Da gaske zan kira ka, aiki ne ya ɗauke min hankali." "Shikenan, na yadda. To ya kike? Ya dare?" Ya faɗa. Daga haka kuma muka shiga hira wacce zancen tafiyarsa ce gobe. Dama shi hirarsa kenan, aiki da sabgogin rayuwarsa ta yau da kullum. Ne sai dai ne ta binsa da eh ko a'a, don a gurina wannan ba hira ba ce. A matsayinsa na mai neman gurin zama, a gani na kamata ya hirarsa ta kasance ta ƙoƙarin kafa kansa ne a guna, amma shi san ba haka yake ba. 12 na buga yi min sallama. Kashe wayar ne gaba ɗaya, nan tun muna magana nake ta jin shigowar kiran Bilal.
Su Halima manya. To, ko kina so dai ko ba kya so, wannan karan Allah ya raba ki da Bilal. Kuma shi ma Dr. Salman ɗin bai zo da wasa ba. Ga dukkan alamu ba zai baki wata dama da zaki wani tunani ko kuma ki saka ran komawa gurin Bilal ba. To, abokan hira, labari dai ya taho ya taho ya taho yana ta gangarewa. Bilal yana ta tsintar abin da ya shuka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.